Hadimin Buhari ya faɗi wani abu ɗaya da zai faru idan Kwankwaso ya shigo gwamnatin Tinubu. Ku biyo mu don jin menene. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Bashir Ahmad ya fito fili ya nuna za su so a ce Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo tafiyarsu a APC. Mai taimakawa shugaban ƙasar Najeriya a kafofin sadarwa na zamani yana ganin muhimmancin ɗan siyasar. Hadimin shugaban ƙasar ya ce za su karɓi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar idan ya sauya sheƙa. Rahotanni suna ta yawo ta ko'ina cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya zanta da Bola Ahmed Tinubu a birnin Paris a ƙasar Faransa a kwanan nan. Hakan ya jawo wasu mutane suke ta tofa albarkacin bakinsu a game da juyin da zai iya canza siyasar arewacin Najeriya, musamman kuwa jihar Kano. Bashir Ahmad, wanda yana cikin muƙarraban shugaba mai barin gado Muhammadu Buhari, ya goyi bayan APC ta jawo Rabi'u Musa Kwankwaso. Da yake magana a Twitter a ranar Talata, Bashir Ahmad ya nuna Rabi'u Musa Kwankwaso zai wa zaɓaɓɓen shugaban na Najeriya amfani a gwamnatinsa. Shakka babu, muna buƙatar Kwankwaso a jam'iyyarmu a Kano, za mu yi farin cikin sake karɓar shi. Yakubu Aminu Usman ya tuna wa 'yan Gandujiya wata magana da ya taɓa yi a Twitter, ya yi hasashen cewa madugun na Kwankwasiya zai shigo APC. A shafinsa na Facebook, Salisu Yahaya Hotoro, wanda yana cikin 'yan gani kashenin Kwankwaso, ya ce sun shirya bin jagoransu zuwa duk inda ya tsinduma. Hotoro ya yi wa Bola Tinubu godiya na tayin da ake tunanin ya yi wa jigon na NNPP, ya ce ba za su ci amana ba, har aka ga ya fara yaban shugaban mai jiran gado, inda yake cewa Tinubu mun gode, kuma insha Allah za ka san kayi da 'yan halak, za mu saka halacci da halacci. Tafiya ta Kwankwaso, ko ina za a je mun shirya, cewar Salisu Yahaya Hotoro. Shi kuwa Abdulaziz Na'ibi Abubakar na ɓangaren Atiku ya soki ɗan takarar na shekarar 2023, ya ce tun farko Kwankwaso bai bar APC ba, ya yi amfani da NNPP ne domin cin zaɓen Kano. Masoyin na Atiku Abubakar ya zargi ɗan adawar da cin amanar PDP a zaɓen shekarar 2019, sannan ya ce da shi da Nyesom Wike APC ta yi amfani da su ne wajen cin zaɓen bana. Hassan Sani Tukur yana cikin matasan Kwankwasiya, ya shaidawa Legit Najeriya Hausa haka suke ganin labari yana yawo cewa Bola Tinubu ya yi musu tayi a tsarin Kwankwasiya. Hassan Tukur ya ce idan magana irin haka ta taso, dole za a nemi ta cewar jagorori, saboda ya ce a kullum su masu yin biyayya ne. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.